أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Litinin a daidai wannan lokaci mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da dai musu amfani. Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da son zuciya, Allah ya ƙara mana istiƙama, Allah ya ƙara mana daidaito akan tafiyan sunna da kuma daidaito akan gaskiya. Insha Allahu ta'ala, wannan karatu da muke gabatarwa mai silsila mai suna Ar-Raddul Muskit, raddin rufe baki zuwa ga 'yan kwangila masu ƙoƙarin ɓata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hanyar da magabata suka bi wajen ɗaura mutane akan wannan addini wanda babu 419 a cikinsa. Insha Allahu ta'ala, yau za mu yi zama na huɗu. Yau za mu yi muwazana ne tsakanin Shehu Ibrahimu Inyas da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullahi ta'ala lahu. Za mu ji tsakanin Shehu Inyasi da kuma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Sheikhul Islam kenan Ibn Abdul Wahab rahmatullahi ta'ala lahu, waye mutumin kirki a tsakaninsu su su biyu, waye kuma mutumin banza, waye mutumin banza? To saboda haka za mu ji a tsakaninsu wane ne na kirki, wane ne na banza. Wannan ƙaran abin ne yana yin yawa, rage. Tsakaninsu za mu ji wane ne mutumin kirki, wane ne mutumin banza, insha Allahu ta'ala. Kuma kamar yadda muka ambata cewa muwazana ce ilmiya muke yi, idan kana so ka san mutum ka karanta littafinsa. To da haka za mu karanta tsakanin Shehu Inyasi, tsakanin Shehu Inyasi, Shehu ɗan 419, da kuma Shehul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullahi ta'ala lahu. A tsakaninsu su su biyu, wane ne mutumin kirki, kuma wane ne na jebun, waye gangariyan, wane ne na jebu? Insha Allahu ta'ala, jama'a sai su biyo mu in Allah yadda. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da za mu faɗa. Allah ya datar da mu. Kowanne daga cikinsu ya yi rubuce-rubuce. To amma a taƙaice, tunda za mu fara ne da Shehu mai gulu-gulu, Shehu Inyasi kenan, Shehu Jaki, Shehu mai fuskan kashi, shehun da daren Lailatul Kadari wai ake ce wai bata kai fuskansa kyau ba da kuma falala, wanda wannan ƙarya ne. Mu ko muka ce kashi ya fi fuskansa fasali. Kazalika kuma daren Kirsimeti ta fi fuskan Shehu Inyasi daraja, saboda ko ba komai Kiristoci suna girmamawa ko? Mu kuma kaga ba mu san matsayinsa ba, shi ba kowa ba ne a addinin Musulunci. Allah bai turo shi ba kuma bai ce a bi shi ba. Gama gari ne kawai kaman kowa, kawai dai musulmi ne. In ya tabbata ya mutu akan musuluncin, ya gyara aƙidarsa. Allah ya datar da mu. A bari mu fara da Shehu Jaki kenan, Shehu Inyasi. Shehu Inyasi, waye Shehu Inyasi? A taƙaice, Shehu Inyasi ana kiransa da suna Ibrahim bunu Abdullahi Inyas Alkaulahi, wanda an haife shi ne a ranar Alhamis 15 ga watan Rajab, shekara ta 1318 a wani gari da ake kiranta da suna Taiba. Ya taso a wannan gari kuma a wajen ya yi karatu.
Har suke cewa ya haddace Qur'ani da ruwayatu Warshu. Babansa Abdullahi kenan, lalle malami ne a garin nan na Taiba, kuma a garin Kaulaha kenan. Babansa malami ne, yana da yayu wanda ba shi ba ne babba, akwai yayunsa. Daga cikin yayunsa ne wani wanda ya zamo khalifa. Shehu Inyasi ya zo zai masa juyin mulki, rikici ta barke tsakaninsu har ta kai ma tsakanin hakan ya sa Shehu Inyasi ya bara Muhammad bin Abdullahi khalifa. Khalifa Muhammad ya manna wa Shehu Inyasi wanted, aka kora Shehu Inyasi da majajjawa, ya bar garin Kaulaha ya gudu. Bayan ya gudu ya je can wani gari ya tattara ɗalibansa. Bayan an fasa masa kafa da dutse ɗaya ta sa shi ya gudu, ya gudu wa wanted ɗin da yayansa ya ɗaura masa. Ya gudu, bai samu daman dawowa ba saboda matsoraci ne. Saboda haka daga baya, bayan ya dawo, ya zo ya ci gaba da kafa a daularsa kenan na 419 da da'awan allantaka, wanda hakan ya sa har ya inbisaki ya kama Afirka, ƙasashe da dama ya je. Ana a taƙaice kenan, wannan shine wa? Shine Shehu Inyasi. Da ka ji sauran a cikin littafin sa ka fahimci waye shi. Sannan Shehu Inyasi ya rasu ne a ƙasar London. Ya je ne saboda rashin lafiya, yana jinya a can. Ranar 15 ga watan Rajab a shekara ta 1395 Allah ya karɓi rayuwansa, 1975 kenan. Aka zo aka bisina shi a garin Kaulaha a Senegal. Akwai mutane da yawa wanda suka zo wajen sallan jana'izansa, wanda mutane suka ce ba za a iya ƙididdige yawansu ba a wancan lokacin. Wannan a takaicen takaitawa shine wa? Shine Shehu Inyasi. Idan muka zo bayani akan Muhammad bin Abdul Wahab, na taɓa yin tarihin silsilar Muhammad bin Abdul Wahab. So insha Allah ta'ala mun zo tarihi bayani akan sa, za mu ji wane ne Muhammad bin Abdul Wahab a taƙaice, kamar yadda muka ji wane ne Shehu Inyasi. A taƙaice, Shehu Inyasi ya yi abubuwa da yawa. Wannan ɗaya ne daga cikin littattafansa, tafsiri da yi da ake kiranta da suna Firiya da Tafsir. Duk da cewa suna cewa a maganganunsa ne yasa aka rubuta, ba shi ne wanda ya zauna ya rubuta littafin da hannunsa ba, amma dai maganganunsa ne duka a ciki, dukkanin abin da yake ciki kuma ya amince da shi, ya amince da wannan. Za mu fara domin ku san shi. A Muhammad bin Abdul Wahab, duk abin da zai fara Allah yake kusantawa. A daidai lokacin da Shehu Inyasi, ɗalibin Shehu ɗan 419, shi duk abin da zai fara aljanu yake kira. Ka duba a cikin Firiya da Tafsir, da ya tashi akwai abu da yake yi, yakan ce: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, wa radiyallahu ta'ala an ashabihi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim." To kafin Shehu ya fara duk wani magana yakan kira aljanu, yakan ce: "Ya himmata Sheikh." Wata aljana ne, wani aljani ne da Shehu Inyasi yake amfani da shi. Ga addu'an nan a nan, gashi nan daidai nan, gashi nan. A daidai lokacin da Shehu Inyasi ba Allah ke kira ba, duk abin da zai fara sai ya fara kiran aljanu su zo su taimaka masa. A daidai lokacin da za mu zo karatun Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, kaji dukkan littattafan Allah ne kawai a ciki, ko sunansa bai yadda ya saka ba. To sai ka tantance waye gangariya, waye dan 419, waye mutumin kirki, waye dan iskan gari, kamar yadda Beran Faira yake faɗa a jihar Bauchi. Sai ka tantance tsakaninsu. Saboda haka kalman farko a bakinsa duk taron da ya ji, so da dama yakan kira wannan aljanin ko ya kira wannan aljanan, yakan ce mata: "Ya himmata Sheikh, uhuduri lana bi hazal mahadar." Ke wannan aljana, ki taho a wannan matsaya da muke tsaye. Aljana ce, ba Allah yake kira ba. Wal ta'atufi bi nazaratin ta'ati lana bi zafar. Wannan shine addu'an tsubbu da tsafi matakin farko wanda Shehu Inyasi yake yi. Daga nan zaka fahimci waye na Allah, Waye gangariyan, wane ne kuma na banzan? Wai muna so ne ka yi muwazana tsakanin Shehu Inyasi da Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda za mu karanta maka shi, ka sa su a sikeli ka gani, ka ɗauka waye ɗan iskan gari a tsakaninsu. Tun farkon karatun da muka fara, ka ɗauki Shehul Islam da Shehu Tijjani, waye ɗan iskan gari a cikin littafin su, ka duba ka gani. Ka sauko Aliyu Harazimi, mun auna shi tsakanin shi da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a tsakanin su waye ɗan iskan gari, waye gangariya? Ka yi muwazana a tsakanin su. Malam, ka sauko, ga nan Shehu Inyasi, ga Muhammad bin Abdul Wahhab, ka auna suka gani tsakanin Shehu Inyasi mai kiran aljanu, wanda yake tsubbu, matsafi, da shi da kuma wanda yake kira zuwa ga tauhidi, waye na Allah, waye jebu, waye original? Sai ka tantance ka gani. Allah ka fahimtar da mu addini. Wannan shine addu'an malamin su na farko. Kuma ka sani lalle tsubbu suna koyarwa. Na rantse da Allah, duk wani boka wanda ya shahara, idan ka koma ka je ka bincika, da ka samu daga cikin su yake, da dama daga cikin su, saboda a cikin littattafan ku ne. Mun tura muku ƙalubale, ku kawo littafi guda ɗaya, littafi guda ɗaya na malamin sunna wanda ya koyar da tsubbu. Mu kuma za mu kawo muku sama da 100 waɗanda naku suke koyar da tsubbu. Yawa, ga wani nan, jama'a su dan yi haƙuri, bari ɗauko wani littafi nan a nan. Yawa, wannan littafin 'yan Tijjaniya ne. Duk wani ɗan Tijjaniya, tsohon ɗan Tijjaniya ya san wannan littafin. Sunan littafin Kitab Aljawahir Al-Khams. Me sunan mai littafin? Sayyidi Muhammad bin Khatir, Khatiruddin bin Yazid bin Khawaja Al-Attar, wanda kutubi ne, ya kai kusan kutubi a dalikan Tijjaniya. Aka ce nafa'ana Allahu bihi amin. Tabba bi iznin allama nabil was sanadul jalil yaqutatu zaman wa mufkhiratul asr wal awan zil madadil ilahi wal fatihir rabbani muqaddamu zawiyati tijaniya al kubra al fasiyya zatul asrar al fashiyya. Littafi ne na yan Tijaniya, wallahi tsubbu ne a cikin wannan littafin, tsantsagwaryanta ake koyarwa. Barin dan gwada wa mutane su gani. Ba da ba mu ba da usul kalam din ba, saboda sharri ne wannan littafin, sharri ne, sharri ne tsantsagwariya a cikinsa, sharri ne. Gashi nan a nan, ai na san duk wani mai hankali yana iya kallo. Ga rubutun tsubbun da suke koyarwa, gashi nan a cikin littafin, a shafi na 173, yana cewa hazihil huruful lati alaiha al'adadu ala qa'idatil musharaka la ala qa'idatina. Sai ce al'awwal wa alaihi qiyasu sa'ir al-asma'il izami, fa iza arabta haza fa alam tariqata da'awati, wa hiya an tastakrija li kulli harfin min al-huruf al-waqi'a fil ismi al-a'zam tis'ata abtan, wa ta'khudhu adadaha bi mutabaqati hadha al-hadith, bi an ta'khudha al-butun as-salasati al-ula bi hasbi khuz harfan qul asharan, was-salasata thaniya bi hasbi khuz. Wannan tsafi ne tsantsagwariya a cikinsa suke koyarwa, gashi nan. Yawa, to wannan tafiyar ita ce tafiyarwa, ita ce tafiyar Tijjaniya, kuma ita ce abin da Shehu Inyasi ya ɗauko. Shehu Inyasi shi yasa yake kiran wannan aljanun. Ka gani, littattafansu ne, gashi nan littattafansu ne. Wai dan mutum bayi da kunya, dan iska ne ma shi, shine zaka fito ka ce wai malaman sunna wai su ne yan iskan gari. Kana da malaman tsubbu, kana da bokaye a cikinka, kana da mushrikai, kana da masu ce su Allah ne. Shine hadda kana da bakin da zaka fito ka faɗi wannan magana. Shine kana da bakin da zaka fito ka faɗi wannan magana. To yabun da muke faɗa shine ku kama jikinku, shine ku kama jikinku. Ga wani tsubbun ma a nan, gashi nan a cikin littafin. Duk idan ka duba irin wayannan abubuwan da wanda idan ka fasa laya irin su zaka samu na tsafi, duk gashi nan. Shine da ka kalli malaman mu, ku kuna da wannan malaman tsubbu, ka kawo malami mutum ɗaya na sunna wanda ya je buga wani littafi na tsubbu da ya ce akwai da mutane dan a dinga raba aure, dan a dinga kashe wani, dan a jefa ma wani aljanu yawa, dan a raba wani da matarsa, dan a kori wani a wajen aikinsa, dan a jefa ma wani, a haukata wani, dan a maida dan wata yana shaye-shaye. Ka faɗa aikin su wane ne wannan?
Aikin ɗaliban Shekul Islam ne? Aikin ɗaliban Muhammad bin Abdul Wahab ne? Ko da wasa. Yawa, ko da wasa. Yawa. To saboda haka ku kama jikinku kawai. Muna da fa abun faɗa, malamai, ya kamata ku san wannan. Shine muna da abun faɗa. Ratata suna nan a kanku. Kawai mutum ya kama jikinsa kawai shine. Amma ba wani ɗan iska a jihar Bauchi da zai sake fitowa ya zo ya ce wai zai soki sunna, yana ɗan iskan gari, wai ya ce wai Muhammad bin Abdul Wahab, wai Shekul Islam, wai Bin Baz, wai Usaimin, wai dukkaninsu wai 'yan iskan gari ne. Shi kuma wayannan tsinannun a wajensa su ne mutanen kirki. Matsafa, matsafa, 'yan giya wanda za mu karanta kaji, wai su ne mutanen kirki a wajenka. To saboda haka ku kama jikinku kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bari mu fara da littafin Shehu Inyasi. Wannan tana ɗaya daga cikin wai littattafai ma 'yan tsarkakakku cikin littattafansa. Shine littafin Kitabu Tabsiratul Anami fi Annal Ilma Huwal Imami. Bari mu fara da wannan littafin. Za mu ɗan karanta abu kaɗan a ciki. A cikin wannan littafin, bayan ya kawo ya yi bayani akan wato rabbi zidni ilman, akwai rabbi zidni ilma, tun daga muqaddima dai tukunna ya fara: ilam zadana Allah wa iyyaka bastatan fil ilmi wal jism wa salamatan fil idrak wal fahm أن فضيلة الشخص التي توجب له التقدم في الدين تنال بالاكتساب لا بمجرد الانتصاب. Yana magana yake cewa lalle ka sani mutum yana samun falala ne da ƙoƙari, wato da ƙoƙari da zai yi, ba wai da matsayinsa ba. Ya kawo bayanai, yana faɗa a nan shafi na 3 kenan, yana cewa na hannu ma'ashar al'anbiya ila nurith la nurath, mu taron annabawa ba a cin gadon mu, al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne, inji Shehu Inyasi. Yace la nurisu bil intisab wa bima nurisu bil iktisab wa innama nurisu bil iktisab. Muna ba a cin gadon mu da gado, ana cin gadon mu ne da aiki. Sai ce a cikin littafin kenan sai ya kawo yake cewa sami'tu anna ba'da shurafa'i, yace naji wasu daga cikin manya-manya fi biladina Khurasan, fi biladi Khurasan, a garin Khurasan, kana fi nasabi aqrab ila aqrab an-nas ila Ali, wani ne wanda dangantakansa tana da kusanci tsakanin shi da Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, gaira annahu kana fasikan, sai dai shi din ya kasance fasiki ne. Wa kana hunaka maulan aswad taqaddama bil ilmi, sannan ko wani bawa wanda yake baki ne ma, amma shi ya samu ilimi wal amali, kuma ga aiki na ƙwarai. Wa malan nasu ila tabarruki bihi, dan haka mutane suka karkata zuwa gare shi domin neman tabarrukinsa. Fattafaka annahu kharaja yawman min baitihi, da haka sai aka yi ittifaki akan cewa lallai ya fita wata rana daga gidansa, yaksudul masjid, yana ya nufi masallaci. Fattaba'ahu khalqun, da haka jama'a da yawa sai suka bi shi. Falaqiyahu sharifu sukran, wannan jikan gidan Sayyidina Alim sai ya haɗu da wannan bakin fatan wanda yake bautan Allah amma yana cikin maye, ya sha giya. Wa kana nasu yatruduna sharif, mutane suna kora wannan sharifin, wa yub'idunahu an tariqihi, suna tunkuɗa mutane kai akan a faɗaɗa masa hanya, ana tunkuɗa wancan mai falala ɗin. Fagalabahum, da sai ya zama na shi wannan ɗan ƙwaya ya rinjaye su, ya tunkuɗe su. Fata'allaka bi atrafi shaykh wa qala lahu, yazo kusa da wannan bawa wanda yake bakin fata amma kuma yana aiki na ƙwarai, yanzu mutane suna bajjala shi ana girmama shi. Sai zo kusa da shi wa qala, yace masa ya aswad al hawafir wa shawafir, ya kafir ibn al kafir, yace ya kai kafir, ya kai kaskancacce, ana ibnu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace ni dan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ni jikansa ne. Uzallu wa tujallu, ana kaskantar da ni kai ana girmama ka, wa uzammu ana zargi na, wa tukuramu kai ana girmama ka, wa uhanu ana kaskantar da ni, wa tu'anu kai kuma ana taimakon ka. Fa hamman nasu bi darbihi, sai mutane suka tashi da su buge shi. Fa qala shaykh, shaykh yace masa la a a haza muhtamilun minhu li jaddihi, yace wannan a ku bashi, Ai a masa bayani, ya ɗauko magana saboda yana magana akan kakansa. Wa darbuhu ma'adudun li jaddihi. Ya kamata a yi masa bayani, dukan da ya kamata a masa ma kakansa ne ya faɗa. Walakin ya ayyuha sharif, ya ce ya kai mai falala, bayyattu batani wa sawwatta batanaka. Ni na faranta cikina, na mai da cikina farisol, kai kuma ka mai da cikin gaba kenan. Fayaran nasu bayadu qalbi, da haka sai mutane suke kallon farin zuciyana, fauka sawadi wajihi, akan bakin fuska na. Fa hasunat, sai ta yi kyau. Wa akhastu sirata abika, sai na ɗauki tarihin kakanka, manzon Allah kenan. Wa akhasta sirata abi, kai kuma ka ɗauki siran babana wanda yake kafiri ne. Fara'anin nasu fi sirata abika, ba dan haka sai mutane suka ganni akan tarihin babanka, kakanka kenan. Wa ra'auka fi sirata abi, su kuma suka ganka akan tarihin babana, inji wannan malami. Ibnu abika wa zannuka ibnu abi, da haka suka ɗauke ka kai dan babana ne. Fa amilu ma'aka, suka maka mu'amala akan haka, ma yu'amalu ma'a abi, abin da ya kamata ya mu'amala babana. Wa amilu ma'i mu'amala ma abika, ya kama mu'amala irin mu'amalan da ya kamata yi wa kakanka. Mahallu shahid shine Shehu Tijjani a nan, Shehu Inyasi a nan wajen ya kawo maganan an samu jikan manzon Allah cikin maye, ɗan giya ne. Yana so ya muku ishara akan cewa ku gane ƙaddaran wani baya taɓa wani. Ƙaddaran yanzu jikan manzon Allah, inji Shehu Tijji, inji Shehu Inyasi, ba fa inji ni ba, inji Shehu Inyasi a cikin nan ya tabbatar da jikan manzon Allah yana shaye-shaye, yana shan giya. Dan Allah wannan ya taɓa mutuncin manzon Allah? Bai taɓa ba. To amma muhallin shahidi shine wannan labarin. Kai Shehu Inyasi, me yasa za ka ɗauko mummunan labari ka saka dangane da manzon Allah a cikin littafinka? Wannan a cikin Tabsiratul Anam kenan. Ka ji wannan? Daga nan za ka fahimci menene matsayinsa a cikin wannan littafin, littafin Tabsiratul Anam. Shehu Inyasi ɗabi'arsa ce bai cika girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baya girmama manzon Allah, baya girmama manzon Allah. Kuma zan tabbatar maka da haka. Biyo ni in tabbatar maka da haka sosai ma kuwa. Yana cikin ɗabi'unsa bai kasance yana girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin abubuwan da muke zarginsa da shi cewa mene? Baya kimanta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sosai. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya samu wange lafiya. Mu taho cikin wannan littafin, taho cikin wannan littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wa hada. Kaji a can ya gaya wa manzon Allah magana ko? Saboda bai san kimansa ba. Yana magana, ana magana akan ka gaya wa mutane Allah, ka koya musu nan Allah a farkon littafin ka, kaje kana suka akan jikan manzon Allah, kana faɗan aibin wane jikan manzon Allah. Waye ya aike ka? Shehu Inyasi, waye saka? To ka taho cikin wannan littafin. Shehu Inyasi bai san darajan annabi ba. Wai shine kake ce masa wai shine me? Wai shine malamin Allah. Malaman da suka karantar da sanin Allah tsantsagwarya su ne kuke zagin su a matsayin iskan gari wai. Allah ya sawake. Ka shigo cikin wannan littafi na me? Littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wa hada. Ka tafi shafi na 47. Ka je ɗan ƙasa kaɗan. Ya ce a'a, a wato ainihin wa maktassahu Allahu bihi min al-mu'jizatil bahira. Wai Allah ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wasu mu'jizozi wal ayat da ayoyi albayyinat wanda suke bayyana wa ma la yuhsa min khawariqil adat. Manzo Allah, Allah madaukakin sarki ya bashi abubuwan da suke mene, da suka saba wa al'ada. Lam yujad ahadun ala wajhi al-ardi min asrihi ila al'ana, har yanzu ba a samu wanda aka bashi irin wannan ba. Za'ama fihi al-uluhiyya ma atiqadi jami'il muslimina annahu sallallahu alaihi wa sallam. Wasu sun raye cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan cewa Kaman shi Allah ne, tattare da cewa musulmai sun yi imani da cewa shi manzon Allah ne. Balaga aqsa gayatil kamali min kulli alwujuhi allati lam yumkin li makhluqin, wa hum majmu'una ko wa hum mujmi'una muttafiquna ala annahu abdun. Wake yana magana akan kadiyan Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam. Akwai inda ya ci mutuncin manzon Allah ɗin nan ne ya kamata mu fara karantawa, dan ya ci mutuncin manzon Allah, ya kuma ci mutuncin kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci mutuncin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yawwa, muna nan dai, ina ga akan gaba na karatun. Sai ce wa rasuluhu himayatan min Allah ta'ala lahu min zalik. Yace amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsare shi da wannan. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam harisan jiddan ala hazihi alhala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya kyautata zamantakewansa, fa innahu ma'a bulughihi ma balaga min gayati sharafi, duk inda manzon Allah ya kai wajen matsayi, wal majdi, da kuma ɗaukaka, allazi lam yahsul li ahadin qablahu, wanda ba a samu wani kafaninsa ba, wala ba da ko bayansa, kana yalhaju kasiran bi nahwi qawlihim. Amma tattara ka manzo Allah ce innama ana abdun akulu kama ya'kulu al-abdu wa ajlisu kama yajlisu al-abdu. Manzo Allah yakan ce ni bawa ne kaman kowa, ina ci kamar yadda kowa yake ci, ina sha kamar yadda kowa yake sha. Yace saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya sanya shi mutum ne kaman kowa. A fahimtar Shehu Inyasi, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne kaman kowa, mutum ne kaman kowa, ba wai a abin da ya shafi wato ainihin annabi ba ne ba. Yace sai kawo karatu yake cewa kaman haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa Allahumma ahyini miskinan wa hashirni fi zumratil masakin, wa nahwi qawlihi limra'ati irta'adat fi haibatihi hawwini alayka fa hawwini alayki fa innama ana ibnu imra'atin min Quraish kanat ta'kulu al-qadid, wa ghayr zalika huwa mazkurun fi kutubi al-hadis izharu li ubudiyyatihi lillahi ta'ala, wanda yake tabbatar da shi wato ainihin manzon Allah bawa ne, wa shafaqati ala ummati Allah yad'u fihi al-uluhiyya, cewa manzon Allah, Allah ya sa ba za a kira shi da suna Allah ba, kama dallatin nasara bi da'awal uluhiyya, kama yadda nasara suka yi da'awan allantaka. Haza halu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil ijma', wannan shine halin manzon Allah. Wa amma sayyiduna Isa, ya ce amma sayyiduna Isa fa huwa aidan kanna sha'a misla sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai sayyiduna Isa shi ma ya rayu ne kamar yadda manzon Allah ya rayu sallallahu alaihi wasallam, da ifan, wai a matsayin da ifi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai fa huwa aidan kad nasha'a misla sayyidina Isa wai da'ifan. Shehu Inyasi ne yake siffanta manzon Allah da suna wai da ifi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da Allah, inda wani ne cikin malaman Ahlus sunna ya faɗi wannan maganan, da yanzu ta qumu duniya wala taqut. Yawa, ya ce fa huwa aidan qad nasha'a misla sayyidina Muhammadin, shi Annabi Isa ya rayu kamar yadda annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu, da'ifan, inna lillahi, mai rauni, mustada'ifan, illa anna Allah ta'ala lam yuqaddir lahu min al-izd wal majdi. Manzo Allah da ka siffanta da da'ifanci, Shehu Inyasi, saboda baka san darajar annabin mu ba. Wai kai ne za a zo a kanka wai ana zagin malaman Allah, ana zagin malaman. Kai ka zagi manzo Allah ka ce masa da ifi, kuma ana mene, wai ana girmama ka. Wannan fa shine Shehu Inyasin, ba wani ba. To ka matso a shafi na 49, gashi nan a nan ƙasa ya sake maimaita wannan kalma, ya sake maimaita ta, gashi nan yana cewa, ya ce li'anna Allah ta'ala yakunu qad akrama sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bi izazihi wa nasrihi wa ta'yidihi ila aqsa darajatin tamakkunin, wa fa'ala aqsa zalika bi sayyidina Isa, fa innahu ahanahu gayatal ihanati. Yace wai manzon Allah, wai ya ce wai Annabi Isa Allah ya walakanta shi mafi kaiwa makura wajen walakanci. Ya zagi Annabi Muhammad da da'ifi, ya wulaƙanta Annabi Isa. Wannan shine kake zaga, annabawa biyu, ulul azmi minar rusul.
Wa idza akhadna mithaqa bani Isra wa idza akhadna mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Annabi Muhammad ulul azmi minar rusul ya fi kowa. Annabi Isa ulul azmi minar rusul, dukan su sai da Shehu Inyasi ya zage su, ya kira wannan da da'ifi, ya kira wannan da walakancacce. Wannan fa ita ce aqidar ku. Shine kuke da abin zagi na malaman sunna masu karanta da addinin Allah. To ku kama kanku, ku kama kanku, muna da abin faɗa ratata, muna da shi ya fi cikin tirela, muna da shi a jibge, muna da abin da za mu faɗa muku. Yawa, ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Ka ji wannan, ka je ka nemi wannan littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wahada. Ka je ka nema ka karanta daga farko har ƙarshe, shafi na 49 48 zaka gani. Allah ya ganar da mu. Mu taho. Na ce malamanku mutanen banza ne, malamanku mutanen banza ne. Za mu yi karatu a cikin wato ainihin Kashiful Ilbasi na Shehu Inyasi. Yanzu mun ji wane ne Shehu Inyasi a taƙaice. Yawa, Shehu Inyasi mun ji shi. To bari mu dawo kan malamin Allah, malamin Allah Shehul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala lahu. Wato ‘yan uwana, san ko a yanzu za ku iya aunawa ku gane waye dan iskan gari fa. Ɗalibin ɗan iskan gari shine yake ce ma malaman Allah wa ‘yan iskan gari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Waye Muhammad bin Abdul Wahhab? Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi Al-Hanbali. Muhammad bin Abdul Wahhab malami ne na Allah, kuma an haifi Muhammad bin Abdul Wahhab ne a shekara ta 1115 na hijira, wacce ta daidai da shekaran 1703 kenan. Kaga tsakanin shi da Shehu Inyasi, Shehu Inyasi tsakaninsa da Muhammad bin Abdul Wahhab kusan shekara 150 ne ko da 60 ko da wani abu makamancin haka. Da haka Muhammad bin Abdul Wahhab ya rayu cikin karantarwa na addini, kuma lokacin da ake zarginsa da aƙidu da ya kawo, ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce an tambaye shi akan aƙidansa, ya ce ashhadu, ya ce ushidullah, ya ce ina ba da shaida ga Allah maɗaukakin sarki wa man hadarani minal mala'ika, akan cewa na yadda da dukkanin mala'iku, sannan ina ba da shaida anni a ataqidu ma ataqadahu firqa annajiya, na kudurci abin da malamai ahlus sunna magabata suka yi kuduri da shi, min al-imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'si ba'da al-mauti wal imani bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan harshen, da abin da Allah ya faɗa akan harshen annabinsa. Yace duka wannan na imani da shi. Wannan shine mene abin da yake na aqida na. Muhammad bin Abdul Wahhab malami ne na Allah, kuma Muhammad bin Abdul Wahhab ya buga littattafai da yawa. Sannan daga cikin littafin da ya rubuta, dukkanin littattafan da aka samu sunayen musulunci ne da su. Akwai Kitabut Tauhid, littafi da ake kiransa suna Kitabut Tauhid, da mu yi karatu a cikinsa. Akwai Kitabul Kaba'ir, akwai Kitabu Usulus Salasa, shi ma za mu dan taba karatu a cikinsa. Akwai Kitabu Usulul Iman, akwai Kitabu Fadlil Islam. Duk littattafan kenan, ba wai kwanakiriya ba, ba wai wani Kashiful Ilbasi ba, ba wani Jawahirul Rasail ba, ba wani shirme ba, ba wani tarkace ba. Yawa, saboda haka wannan su ne abubuwan. Muhammad bin Abdul Wahab ya rayu, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya bashi tsawon kwana, wanda ya rayu har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya sa a shekara ta 1206 Muhammad bin Abdul Wahab Allah ya karɓi rayuwansa a garin Dara'iyya da wani rashin lafiya da ya riƙe shi, wanda wannan rashin lafiya ta kama a ranar Litinin a ƙarshen wata na Shawwal. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Muhammad bin Abdul Wahab ya rasu yana da shekara 92 a ƙaulin wasu malamai, kuma aka bisina shi a wannan gari na Dar'iyya.
Kuma ya yi umarni akan a shafe abin nan ɗin kabarinsa, kar mutane masu mai da kabarin ya zama wani abu na daban. Ba wai a gina kabarin yadda Shehu Tijjani, yadda Shehu Inyas ya yi ba. To wannan shine Muhammad bin Abdul Wahhab a taƙaice. Wanda yake neman ƙarin bayani a kansa, mun yi karatu na silsila akan Muhammad bin Abdul Wahhab, mun yi karatu a kansa a baya. To saboda haka kana iya zuwa ka je ka nema, insha Allah ta'ala zaka samu fa'ida. Daga cikin littafinsa akwai littafin Kitabut Tauhid, wanda na san wannan kowa zai iya mallakansa, ba tsada yake da shi ba. To ka je ka nemi wannan littafi Kitabut Tauhid, littafi ne na manhaji na karantar da tauhidi. Kitabut Tauhid, bari ka ji muƙaddiman da ya fara da shi, ka tantance waye jebun, waye gangariya. Muhammad bin Abdul Wahhab a muƙaddiman farkon littafinsa na Kitabut Tauhid ya ce: Alhamdulillahi wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Qala Allah ta'ala, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci ɗan adam da aljani ba, ban halicci aljani da ɗan adam ba sai dan su bauta min. Wa qawluhu, faɗin Allah, wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wa qawluhu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Duk ayoyin Qur'ani yake kawo har yanzu. Sai ce da kauli da faɗin Allah madaukakin sarki, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kar ku masa shirka da komi. Kaji malamin Allah, malamin Allah kenan, damuwar sami a san Allah. Yace da faɗin Allah, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlakin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun wa la taqrabu mal al yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu al kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdi Allahi awfu ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Wannan shine maganar malamin Allah. Sai ya ce wa qala Ibn Mas'ud, har yanzu bai ce fa qala shehu wani ko kuma ya ce ni na ce kaza ba, ko kuma ya ce ku girmama ni ba. Sai ya ce qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya ce man arada an yanzura ila wasiyyati Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda yake zo ya ga wasiyar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, allati alaiha khatamahu, falyaqra qawlahu ta'ala. Duk wanda yake so ya gani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rufe a kansa, to ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan shine malamin Allah, shine malamin Allah wannan. Wancan ɗan iskan gari ne in yasi yawa, shine ɗan iskan gari. Mu'az ibn Jabal ya ce, kala ya ce kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ala himarin, fa qala li ya Mu'az atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah. Malamin Allah yana so ya gaya maka menene hakkin Allah akan bai, menene hakkin bai akan Allah. Qultu, ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace sai na ce wa manzon Allah, Allah da manzansa suka fi sani. Kada sai ce mu haqqullahi alal ibadi ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine su bauta masa, kar su hada shi da komi. Wa haqqul ibadi ala Allah, hakkin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba ma la yushriku bihi shay'a, shine kada Allah ya azabtar da dukkanin wanda bai masa shirka da komi ba. Qultu, ya ce ya Rasulullahi, manzon Allah, afala ubashirun nas, bazan yi bushara wa mutane ba ya manzon Allah? Kala, sai ya ce masa a'a. Afa sai ce la tubashshirhum fayattakilu, kada ka musu bushara sai su samu mene, sai su samu wato ainihin kasala ko kuma ba za su yi aikin yadda ya dace ba. Sai Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce fihi masail, ya ce a cikin wannan hadisai da ayoyi da muka karanta akwai masail da ya kamata mu fahimta kaman haka.
Akwai masail da ya kamata mu fahimta kamar haka. Yace al'ula, na farko, alhikmatu fi khalqil jinni, akwai hikima cikin halittan aljanu, akwai wal insu da mutane. Annal ibadata hiya tauhid, hiya tauhid. Yace ibada tsantsagwariya shine kadaita Allah madaukakin sarki. Kaji malamin Allah, malamin Allah a cikin Kitabut Tauhid, amma wai shine za a zaga. Shi dan 419, dan tsubbu, mai kiran aljana da aljani su bashi sa'a idan zai tsaya ko ina, wai shine malamin Allah. Wai shi kuma malamin Allah na gangariyan, wai shine ake neman a ce wai shine na banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da kira ma manzo Allah ya faɗa, ƙarshen duniya idan ya zo za a mai da ƙarya ta zamo gaskiya, kuma mutane su riki wannan ƙaryan ta zamo ita ce sunna. Yawa. Abu na uku ya ce li annal khusumata fi, saboda asalin jayayyar da ake akan tauhidi ne. Abu na uku, anna man lam ya'ti bihi lam ya'budillah. Duk wanda bai zo da tauhidi ba, to bai bauta Allah cikin kadaita shi ba, cikin sanin ya kamata ba. Wala antum abiduna ma a'bud, shine faɗin sa Allah madaukakin sarki da ke faɗa, wala antum abiduna ma a'bud, ni bazan bautawa abin da kuke bautawa ba. Arabiya, na huɗu, al-hikmatu fi irsalir rusul, akwai hikima cikin turo manzanni. Abu na biyar, annar risalata ammat kulla ummatin. Yace lalle yana tabbatar da annabcin Annabi Muhammad ya maye duniya gaba ɗaya. Wannan fa shine Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafinsa. Wancan kuma shine Inyasin. Wai shine zaka hada suka zagi wancan ka mene ka yabi wannan. Yace anna dinal anbiya'i wahidun, yana tabbatar da dukkanin addinan annabawa guda ɗaya ne. Wannan shine maganan wane? Maganan Muhammad bin Abdul Wahhab. Babi na gaba a cikin littafin, babi ne da yayi, ya ce babul khawfi min shirki, babi da zai yi magana akan tsawatarwa da tsoron shirka. Malamin Allah Muhammad bin Abdul Wahhab yana gwada maka waye Allah a cikin littafinsa da rayuwarsa. Shi kuma wancan malamin shaidan ɗin, ɗalibin shaidan, shi kuma yana gwada maka yi bautansa koma wani abu wanda yake na daban. Yawa. Sai ce wa qauluhu, wa qaulullahi azza wa jal, faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta shirka idan an masa, amma yana gafarta abin da ya so cikin laifuffuka. Yace wa qala al-Khalil alaihi salam, Annabi Ibrahim ya faɗa, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah, ka tsiratar da ni da iyalaina da ƴaƴana gaba ɗaya akan mu yi bautan gunki. Wa fil hadis ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Yace mafi tsoron abin da nake ji muku tsoron shi shine ƙaramin shirka. Fasu ila anhu, aka tambaye shi menene ita, kala ya ce ar-riya'u. Wannan fa shine littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, shine manufansa akan al'umma. Manufarsa shine mene? Mutane su san Allah, su guje wa shirka, su zauna akan addini, su bauta wa Allah, ba su zo su yi bautansa ba. Amma wai shine za a zaga saboda rashin adalci. Ibn Mas'udin ya ce, sai malam ya kawo hadisin Ibn Mas'ud, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana kira wa Allah kishi, ya tafi wuta. Wali Muslimin an Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man laqiya Allah, ya ce duk wanda ya hadu da Allah, la yushriku bihi shay'an, baya yin shirka wa Allah da komi, dakhala aljanna, ya je aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya hadu da Allah yana mashi shirka da wani abu, ya tafi wuta. Sai Muhammad bin Abdul Wahhab yanzu ya kawo hadisai da ayoyi, yanzu zai kawo maganarsa. Ba cewa zai ka bauta masa ba, ba zai ce wa an bashi makama kunkun ba, ba zai ce ya je garin kankan ba, a'a, sai ya ce maka me? Fihi masail. Yace a cikin wannan akwai mas'aloli kaman haka. Abu na farko, al-khawf min ash-shirki, ana tsawatar mana akan mu nisanci shirka. Allah sarki malamin Allah, Allah ya maka rahama, Allah ya albarkaci rayuwanka Muhammad bin Abdul Wahhab. Mu dai a yanzu mun fahimci waye dan iskan gari wanda ya zo ya koyar da shirka, ya koyar da shan giya, wanda za mu karanta. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce mas'ala ta biyu, annar riya'a min shirki, ya ce riya tana cikin shirka. Mas'ala na uku ya ce annahu min ash-shirki al-asghar, ya ce riya tana cikin karamar shirka. Mas'ala ta huɗu ya ce annahu akhwafu ma yakhafu minhu ala salihin, shine abin da Allah yake jin tsoro akan bayin Allah na ƙwarai. Mas'ala ta biyar ce qurbul janna bin nar. Eh, Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana shirka takan kusanta mutum da aljanna ko ta kusanta shi da mene? Da wuta. Eh, ko ta kusanta shi da mene? Da wuta. Abu na shida ya ce aljam'u baina qurbihima, Hadis wahid, hadisin da ya hada yadda kusancinsu yake, hadisi ne guda ɗaya. Kaji malamin Allah. As-sabi'a, na bakwai, yace annahu mallakiyahu la yushriku bihi dakhala aljanna. Hadisin na koyi da duk wanda ya haɗu da Allah bai yi shirka wa Allah da komi ba, bai yarda da Shehu Inyasi Allah bane, baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Abdulkadiri, baya neman taimakon Halluti, baya neman taimakon Shehu Dan Amarya, baya neman taimakon Shehu Dan Yaduko, baya neman taimakon Shehu Mai Kano, baya neman taimakon Dan Anti, duka wannan idan ya mutu akan wannan, to babu shakka zai je aljanna. Idan ya mutu akan akasin wannan, zai tafi wuta. Wannan shine saƙon da Muhammad bin Abdul Wahhab yake koya maka. Ka san Allah, ka san Allah, saboda shi malamin Allah ne, shi ba dan iskan gari bane. Amma dan iskan garin shi, kaji abin da ya koyar a wancan littafin. Kaji shine as-sabi'a, yace na bakwai, annahu mallaki Allah la yushrik bi shay'an dakhala aljanna, wa mallakiyahu yushrik bi shay'an dakhala an-nar walau kana min a'badin nas. Duk wanda ya haɗu da Allah yana bautan wani Allah, yana ganin Shehu Inyasi Allah ne, wallahi duk bautansa, duk sallansa wuta je. Duk bautansa, duk sallansa wuta je. Wannan shine abin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya koyar, yayi fada da shi, shi yasa suka tsane shi. Kuma duk tsanan da suke mana, duk zagin da suke mana, duk cin mutuncin da suke mana, kan wannan ne, ba kan wani abu ba. Abu na takwas, ya ce almas'alatul azima, mas'ala ce mai girma, su'alul khalili lahu wa li nabiyhi wiqayata ibadatil asnami. Yace tambayan da Allah da roƙon da Annabi Ibrahim ya akan Allah ya tsare shi daga bautan gunki. Wallahi malam, wallahi malam, ka roki Allah ya tsare ka daga bautan wani Allah, ka roki Allah ya tsare ka daga bautan gunki. Annabi Ibrahim yake addu'a Allah ya tsare shi daga bautan gunki. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce to ita ce mas'ala ta takwas. Mas'ala ta tara, ya ce itibaruhu bi halil aksari li qawlihi. Yana dubi a kai, a ciki akwai matsala na cewa da yawa daga cikin mutane ba sa yin imani da Allah sai sun bauta masa da wani abu. Yace rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Allah, lalle sun batar da mutane da yawa wa'annan gumakan. So yau yanzu kaga gunki Shehu Tijjani, gunki Shehu Inyasi, wallahi dukkaninsu sun batar da mutane da yawa, sun batar da mutane da yawa. To shi yasa ba sa kaunan malaman Allah, a san su, a san manufansu a cikin al'umma. Manufar Muhammad bin Abdul Wahhab ba ka bauta masa ka je garin su ka kai ziyara ba. Babu wani ahlus sunna da ya taba zauna ya karanta da kai ce ka kai ziyara Saudiya dan ka je ka ga kabarin Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma su me manufansu? Shine ka tafi ka je ka kai ziyara ina? Senegal. Kai idan ka kai ta ma sunanta sabuwar Madina, Kaulaha. Muhammad bin Abdul Wahhab shi fa yanzu a cikin ahlus sunna ko wanda ma bai ma san ina ne garin su Muhammad bin Abdul Wahhab ba, bai san ma dan Saudiya bane, shi ne kawai na jin sunansa ne. Kuma ban mu damu da sai mun gaya maka garin su ba. Hasali ma babu wani malami yanzu na sunna da ya san ma kai tsaye cewa ga inda kabarin Muhammad bin Abdul Wahhab yake, saboda an batar da wajen, kar a koma ana mini ana bautansa. Amma shehun ku fa, Inyasi, Inyasi Shehu Jaki, Inyasi mai fuskan kashi, Inyasi shi gashi nan ana bautansa a Kaulaha. Rijiyar gidansa an maida ita mene? An maida ita tamkar ruwan Zamzam. Motarsa wai ana kiranta da Sayyida Mota. Yawa, to mu Shehul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab babu ma wanda ya san inda yake kwance a yanzu haka. Na rantse da Allah, ka tattara malaman sunna sai ka tara mutum 100, baka samu mutum 10 da suka san inda yake kwance ba. Ka je ka tambaya ka ji. Ku kuma shehun ku ba a cikin mutu, wane ne wanda damuwarsa a bauta masa ne, wane ne wanda damuwarsa a bauta wa Allah ne? Gashi nan a cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab shi ya buga wannan, wanda muka karanta Shehu Inyasi ne ya buga. Su saboda haka muwazanan malam, muwazanan, muwazanan malam, muwazanan malam, muwazanan malam, wallahi muwazanan ba zai haɗu ba, ba zai haɗu ba, ba zai haɗu ba. Mu ba Wahabiyawa bane, mu ahlus sunna ne, mu ba Wahabiyawa bane. Kar ka yadda wani ya dinga gaya maka kai ba Wahabiya ne. Ba ma bautan Muhammad bin Abdul Wahhab, kuma Muhammad bin Abdul Wahhab ba manhajinsa muka bi ba, karantarwansa muke kai, manhajin manzon Allah muke kai da sabon manzon Allah. Saboda haka mu ba Wahabiyawa bane. Kar ka kuskura wani ya dinga maka itlaqin sunanka ba Wahabi. Mu ba Wahabiyawa bane. Idan ya ce maka ba Wahabi, ka ce Allah ya tsine wa Wahabiyanci. Wahabiyanci ba addini bane, musulunci shine addini.
Wannan shine. Ko kuma mu taru mu yi tsinuwa, mu ce Allah ya tsine wa tijjaniyanci. Mun ce Allah ya tsine wa wahabiyanci, ku ce Allah ya tsine wa tijjaniyanci. Dan Allah ku faɗa, ku faɗa. Yawa, mu ba 'yan wahabiya ba ne, mu ahlus sunna ne sunanmu. Manhajinmu manhajin waye? Manhajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manhajinmu manhajin sahabbai ne. Allah ya tsine wa wahabiyanci, ku ce Allah ya tsine wa tijjaniyanci ku. Yawa, mu ba 'yan wahabiya ba ne, kuma ba a kiranmu da suna 'yan wahabiya. Mu ba wahabiyawa ba ne, mu musulmai ne. As-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa sunna. Wannan shine sunna, ita ce musulunci, musulunci ita ce sunna. Mu ba 'yan wahabiya ba ne, ba ma wahabiya, ba ma taimiyya, ba ma jaiziyya. Yawa, sunanmu musulmai. Wannan kenan, sunanmu musulmai ne. Huwa sammakumul muslimin, shine sunanmu kenan. Amma ba wani wanda zai mana itilakin wata wahabiya mu ɗauka, babu ita. Yawa, manzo Allah ya riga ya yabe mu, ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Da haka mu ahlus sunna ne, mu ba yan wahabiya ba ne. Mu taru mu yi tsinuwa, Allah ya tsine wa wahabiya, kuma ku ce Allah ya tsine wa tijjaniya in kun isa ku faɗa. Yawa, shine. Saboda haka mu ba wahabiyawa ba ne. Ba wani addini mai suna wahabiyanci, ba wata aƙida mai suna wahabiyanci, babu ita. Mu musulmai ne, mu ahlus sunna ne. Wannan shine gaskiyar magana. To yanzu yadda kuka dawo kuke da'awar wai kuma ahlus sunna ne, to ku fito ku ce Allah ya tsine wa tijjaniya in kun isa. Ba kun turo yaran ku kuna cewa wai yanzu tijjaniya ita ce sunna ba? Da kuna cewa kanku ahlus sunna ne. Ai yanzu ne kuka dawo da kuka ji wuta yayi wuta, shine kuka dawo mene, wai za ku ce kuma ahlus sunna ne. To mun ce mu Allah ya tsine wa wahabiyya, ku fito ku ce Allah ya tsine wa tijjaniya. Dan Allah ku fito ku faɗa. Yan tijjaniya munafukai, ku faɗa. Shine. Saboda haka karka yadda wani ya maka itilakin wahabiyanci, kai ba wahabi ba ne. Yawa, in ya ce maka ba wahabiye, ka ce Allah ya tsine wa wahabiyanci. Shi kuma ya ce, ka ce masa ɗan tijjaniya, ya ce Allah ya tsine wa tijjaniyanci. Ka ce masa ni musulmi ne, huwa sammakumul muslimina, ni musulmi ne. Manzon Allah bai ce mu yi wahabiya ba, manzon Allah bai ce mu yi inyasiya ba, manzon Allah bai ce mu yi tijjaniya ba. Don haka mu mun ce Allah ya tsine wa wahabiya, kuma ku ce Allah ya tsine wa tijjaniya. Yawa, a faɗa. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan shine Muhammad bin Abdul Wahhab. Muhammad bin Abdul Wahhab damuwansa shine a bautawa Allah, damuwansa shine ayi addini. Kaji waye Muhammad bin Abdul Wahhab? Mun karanta babu biyu cikin littafinsa, zallan Allah yake koya maka sani. To bari mu dawo cikin Kashiful Ilbasi. Kaji na dan 419 din. Kaji na Shehu makaryaci, Shehu Jaki, Shehu Jaki, Shehu mene, Shehu Inyasi. Yawa, Allah ya shirye shi. Wanda yake ya riga ya mutu, ya je ya tarar da abin da ya aikata. In mai kyau ne yana can yana gani. Mutanen da ya Allah maɗaukakin batar da mutanen da ya Allah maɗaukakin sarki zai tambaye shi akan wannan. Allah ya samu wanye lafiya. To mu zo Shehu Inyasi a cikin Kashiful Ilbasi, malamin Allah, Allah yake gwada maka, malamin shedan, malami na shedan, shi kuma shedanancin yake gwada maka. Bari ka ji Shehu Inyasi a cikin Kashiful Ilbasi, gashi nan anan yana faɗa, yana cewa ar-rabbu abdun wal abdu rabbun. Yace a shafi na 127 a cikin Kashiful Ilbasi, yace ar-rabbu abdun wal abdu rabbun. Bawa Allah bawa ne, bawa kuma Allah ne. Kaji aqidan yan hakika, ka san dama shine mai gidansu. Yace fa iza sami'a haza man la zauqa lahu amrun, man la zauqa lahu amara bi qatli qa'ilihi wa zabhihi. Yace idan mutum abinda wannan magana na cewa Allah bawa ne, bawa Allah ne, idan mutumin da bayi da zauki wai ya ji, To sai a yi umarni da a kashe ka, sannan kuma sai a yi umarni da a yanka ka a wani waje. A'a, dole a kashe ka mana. Ka zo ka ce Allah bawa ne, ka ce bawa Allah ne, Shehu Inyasi ba da a kashe ka ba? Kafirci ne wannan. Ya ce idan wai mutumin da bai da zauki, wai rashin zaukin shine mene? Ka san tauhidi. A wajen Inyasi in ka san tauhidi to baka da zauki. In baka yadda bawa Allah ba ne, Allah bawa ba ne, to baka da zauki a wajen Shehu Inyasi. Sai ce wa iza Arafa muraduhum bizalika, amma idan wai ka fahimci manufansu akan haka, annal abda iza bazala nafsahu li maulahu wa fana fi mardatihi wa gaba bi shuhudihi an shuhudi nafsihi mallakahu mulkan kabiran wa ja'ala al-amru bi yadihi hatta innahu iza qala li shay'in kun kana li takwinin mukawwan ta'ala, kama qala shaykhuna wato ainihin Ajjairi radiyallahu anhu. Yace idan ka zamo Allah, Allah ya zamo kai, to kana ba da umarni na kun da ya kasance. Shi mana da wannan akida. Yace wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun. Al'amari na da al'amarin Allah yake tafiya, in ya ce kun, wai kun din zai mene? Kun din zai kasance. Kaga kun fa yakunu Allah ne. Yace wa kullum bi amrillahi fahkum bi qudrati. Duk wani abin da ka sani a nan duniya yana gudana ne wai da kudurarsa, in ji Shehu Inyasi. Wannan ita ce aqidansa, aqidarsa kenan. Aqidan wa? Aqidan Shehu Inyasi a cikin Kashiful Ilbasi. Bawa Allah ne, Allah bawa ne, a shafi na 100 da nawa? Da 22. Yawa. To ka taho nan akan maganan Allah a shafi na 126, ya ce wa alam wa faqafa Allah, ya ce ka sani, Allah ya datar da kai, annal waliyal maftuhu alaihi ya ariful haqq wa sawab. Wai lalle waliyi wanda aka masa fatahi yakan gane gaskiya da daidai. Wala ya taqayyadu bi mazhabin min al mazahibi wala ta'attalat al madahibi bi asliha liqadri ihya ala ihya'i shari'a wa kayfa la wa huwa alladhi la yajibu anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam tarfata ayn. Yace wai idan ya zamana shehu ya kai matakin da ya kai, to annabi baya buya masa yadda da kiftawan idanu. Wala yakhruju an mushahadati al-haqqi jalla jalaluhu wa hina idhin fa huwa al-arifu muradin nabi sallallahu alaihi wasallam muradil haqqi jalla jalaluhu. Wannan kenan. To bari mu je inda shehunan suke shan giya kuma suke zina. Suke zina, suke shan giya shehunan. Ka duba cikin Kashiful Ilbasi a shafi na 104, 140 kai. Yana faɗa ya ce, in ji wa? In ji Shehu Inyasi. Ya ce fakhalata al'arifuna alaihim bi wujuhin min at-takhlit istitaran anil ammati bi izhari umurin min az-zina. Yace shehunai suna cakuduwa da al'amura irin na alfasha da zina, wal kazbi, ga ƙarya, alfahish na wuce iyaka, wal khamri, shehunai suna shan giya, wa qatlin nafsi, shehunai suna kisan kai, wa gairi zalika min ad-dawahi, da kuma al'amura na sabawa Allah, allati tahkumu ala sahibiha annahu fi sukhutillahi, wanda zaka gani duk wanda ka gana irin wannan to mutum ne wanda Allah ya fushi da shi. Wal umuri allati yaqtahimu al arifuna fi hadha al maidan innama yuzhirunahu suwaran min al ghaibi. Wai abin da shehune suke aikatawa akan wannan to al'amari ne wanda yake na gaibu, la wujuda da hafil kharij. Kai ne kake ganin idan kaga shehu na zina to ba zina yake yi ba, yana dan jin daɗi ne kawai. Karka ce zina yake yi, idan ka ne gane maka zina, amma tasbihi yake yi lokacin da kaga yana zina. Innama hiya tasawwuratun khayaliya yaraha gairuhum haqiqatan fayaf'aluna fi tilka suwar umuran munkara munkara fi shar' wa hum fil haqiqati lam yaf'alu shay'an. Wai idan kaga shehu na zina to karka ce zina yake yi, a'a, kai ne a idon kake ganin zina. In ka gana shan giya, kai ne kake ganin yake shan giya, a'a. In ka ga ya kisan kai, kai ne ka gani, amma dai tasbihi yake. Shi yasa kaga aka tambayi Shehu Inyasi lokacin da ya je shi Faransa, aka kawo mata karuwai tsirara suna girgiza ƙirji, shehu ya dasa idanunsa akan kirjinsu yana tsalle yana kallon su. Sai aka ce masa, yau ne muridi ya zo ya same shi ya ce, "Shehu, sai nake ga kamar wayannan karuwan ba su dace da kai ba." Yace, "A'a, ai lokacin da karuwan nan a club suke kada ƙirji, yana sama yana ƙasa, shehu na kallo. Wai a wannan lokacin ai shehu ya ce wai annabi yake kallo." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda bai san daraja da mutuncin annabi ba. Wannan labarin su suka faɗa da bakin su, su suka faɗa da bakin su, kuma na nan na trending a social media, kowa ya san wannan. Allah ya shirye su.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya isar wa al'ummar musulmi da sharrin wayannan mutanen. Yawa, mu je gaba. Sharrin shehunai a cikin Kashiful Ilbasi na da yawa. Ka zamo ka zo mu ji. Shehunan nan sun san gaibu kuma suna ɗaukan ilimi kai tsaye. Su iliminsu ya fi na mutane, iliminsu ma ya girmi ilimin Allah a wani wajen. Gashi nan a cikin Kashiful Ilbasi. Wai me wannan aƙidan, me irin wannan maganganun, wai shine ba dan iskan gari ba. Wai wanda yake ce maka ka san Allah, ka san manzon Allah, wai shine da ce masa dan iskan gari. Wallahi three idiot, 'yan iska uku, tsinannu uku na Bauchi, wallahi tallahi ku sake zama. Wannan faɗan ya fi ƙarfinku, ya fi ƙarfinku, wallahi ba za ku iya ba. Ba zan gaya muku, ku kama wani abun na daban. Yawa, ku kama wani abun na daban. Idan kuna so ku ji magana mai daɗi akan shehunanku, to ku je ku dinga mutunta malaman sunna. Duk malamin sunnan da ko ga yayi ba daidai ba ko yayi kuskure akan wata hukunci, ku zo ku yi naƙadi na ilimi ku kauce. Amma ku fito da wannan salon, malamin sunna ku ɗauke shi ku zage shi ku ci mutuncinsa, to na rantse da Allah wannan ba wani shehun ku da ba za mu kwaye masa baya ba. Babu shi, ba a yi shi ba. Yawa, babu shi, ba a yi shi ba. Wannan kenan. Don haka ku kama jikinku. Wannan kenan. A nan suna gwada cewa suna da ilimi wanda ilimin ya fi na Allah. Ka duba a shafi na 184, yana cewa ya ce ilam, ka sani, rahimaka ya akhi, ya kai dan uwana, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da ni da kai, annar rajula, Shehu ya sai ce lalle mutum la yakmulu fi maqamil ilmi, baya kaiwa matsayi na ilimi, min jum hatta yakuna ilmuhu anillah, har sai iliminsa ya zamo daga wajen Allah yake ɗauka direct. Kaji Shehu in yasi ba, kaji arni, kaji arni. Yawa, azza wa jalla bila wasita, ya ce ba tare da mene, ba tare da tafinta ba, babu tafinta a tsakani, min naqali aw shekhin, da wani malami ko kuma da wani shehu. Wai ba za ka zamo cikakken mushriki ba, ba za ka zamo cikakken arne a Tijjaniya ba, sai ya zama na iliminka kana ɗauka ne direct daga wajen Allah, babu mene, babu shamaki. Shine ka zamo cikakken wa? Shine ka zamo cikakken mutum a dariƙan Tijjaniya. Ka ce mun baka zama cikakken ɗan Tijjaniya sai ka zamo cikakken arne. Haka abin yake, haka abin yake malam. Sai ka zamo cikakken arne mushriki. Lokacin da kake ganin ɗaukan ilimin ka direct daga wajen Allah kake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ake masa ta hanyar wa? Jibril. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To amma ku kun ce ilimin ku dare kuke ɗauka daga wajen Allah. Wallahi duk me wannan aqidan mushriki ne, duk me wannan aqidan mushriki ne. Yawa, duk me wannan aqidan mushriki ne. Ya kamata ku san wannan. Yawa, dan haka ya ce hatta yakuna ilmuhu anillahi azza wa jalla, sai idan wannan iliminsa ya zamo daga wajen Allah ne, bila wasiɗatin, ba tare da mene, da shamaki ba, min naqalin aw shekin, a naƙalto ko kuma daga wani shehu. Fa in kana ilmuhu mustafadan min naqalin aw shekin fa ma bariha anil akhdhi min al muhdathat. Idan ya kasance wai ilimin ka kana ɗauka ne daga wajen shehu, to har yanzu baka wofanta daga samun wasu fararrun abubuwa ba. To saboda haka wannan ita ce aqidar Shehu Inyasi. Yawa, kuma ita ce aqidan wa? Aqidan Shehu Inyasi, kuma aqida ce ta kafirci. Yawa, kaji Shehu Inyasi, wannan fa shine dan iskan gari, Shehu Inyasi a cikin Kashiful Ilbasi. Kaji kenan, kaji kenan. To bari mu dan karanta Kitabut Tauhid kaɗan na malamin Allah, malamin Allah, malamin Allah, malamin Allah, malamin Allah. Malamin Allah zai maka bayani. Dan shiga cikin littafin Kitabut Tauhid. Malamin Allah zai hana sihiri. Ka tafi cikin Kitabut Tauhid a shafi na 47, malamin Allah zai hana sihiri. Malamin Allah Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce babu ma ja'a fi sihiri, babin da dai yi magana akan sihiri. Sai malamin Allah ya ce wa qaulullahi ta'ala, Faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai ce wa qawluhu yu'minuna bil jibti wat tagut. Qala Umar, Umar ya ce al jibtu as-sihru, shine sihiri, wat tagutu ash-shaytan, ya ce shaytan. Qala Jabir, Jabir ya ce at-tawagitu kuhanun yanzilu alaihim ash-shaytan fi kulli hayyin wahidin. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo ya ce ijtanibu sab'a mubiqat. Qila ya Rasulullah wa ma hunna? Qala, ya ce ash-shirku billahi, ku nisanci shirka wa Allah. In ka duba littattafan, zallan aya da hadisi ne kawai a ciki. Wannan kuma zallan shirka da kuza'abalat ne a cikinsa. Haka zaka gani. Allah ya shiryar da mu. Wasihir, da sihiri, wa qatlun nafsi, da kisan kai, wa allati harama Allahu illa bil haqqi, wa akalu riba, da haramta cin riba, wa akalu malal yatimi, wa tawalli yawm az-zahaf, wa qasful muhsanati al-ghafilat al-mu'minat. Jundub ya ce marfu'an, ya ce haddu sahir darbuhu bisayfi. Kaga inda ana shari'ar musulunci, inda ana shari'ar musulunci, ko ka san hukuncin Shehu Inyasi a sare wuyansa ne? Shehu Inyasi yana mu'amala da aljanu, yana mu'amala da aljanu, matsafi ne. Hukuncinsa shine a sare wuyansa. A nan muka karanta duk karatun da ya tashi yi, gashi nan a nan, gashi nan a cikin nan, a cikin Fi Riyadit Tafsir, shafin farko kana budewa zaka ga ya kira aljana. Ya himmata Sheikh uhduri lana bi hadha al-mahdar wal ta'atufi bi nazratin ta'ati lana bi zafar. Inda shari'ar musulunci ake, kusan sare wuyan Shehu mene? Shehu Inyasi za a yi da fatawan wa? Fatawan Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi yasa kuka tsane shi, saboda kun riga kun san malamin ku dan tsubbu ne, malamin ku mushriki ne. Hukuncin da Malam Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa, malaman musulunci suka ce shine mene? Suka ce haddu sahiri darbuhu bisayfi, shine asara wuyan wa? Asara wuyan mai sihiri. Kuma shi yana yi, yana yi. Wannan kenan. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya kawo shi, hadisi ne da yake mawqufi. Yace sannan manzo Allah ya ce kataba Umar radiyallahu anhu an iqtulu kulla sahirin. Bajjala ibn Abda yana faɗa, sai Bukhari kai yana cewa Umar bin Khattab ya rubuta musu, ya ce an iqtulu kulla sahirin, ko kashe dukkanin wani masihirci. Kaga da kashewa za a yi? Ashe da ana shari'ar musulunci, shehu mai fuskan kashi da tuntuni an jima da kashe shi. Yace aniqtulu kulla sahirin wa sahiratin faqatalna salasa sawahir, ya ce sai muka kashe masihirta mutum uku. Kaga da shehun ka an jima da sara wuyansa. Inda Umar bin Khattab yana raye da ya sara wuyan shehu tuntuni, ya kai ma wani ya ji tuntuni da an sara wuyansa. Malam ya ce ya inganta daga Hafsa annaha amarat bi qatl jariyatin laha saharatha. Nana Hafsa ta yi umarni da a kashe wata baiwanta da ta mata sihiri. Fa qutilat, aka kashe ta. Wa kazalika sahha an Jundub. Qala Ahmad an salasatin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya inganta daga mutum uku daga cikin sahabban manzon Allah. Hukuncin duk mai sihiri, boka, masihirci shine a kashe shi. Kaji hukuncin malamin Allah? Malamin Allah na baka bayani ka rabu da bokanci ka kama Allah. Wannan shine malamin Allah bayani yake baka, ka rabu da bokanci ka kama Allah, ka rabu da bokanci ka kama Allah. Sai ce fihi masail, a cikin haka akwai masail da yawa. Akwai tafsiru ayatul baqara, akwai tafsiru ayatin nisa, akwai tafsirul jibti wa tagut wal farqu bainahuma, akwai anna taguta qad yakunu min al jinn wa qad yakunu min al ins. Akwai bayani akan tagutu shine yana iya zama a cikin mutum, yana iya zama a cikin aljani, a cikin aljanu. Ma'rifatu sab'il mubiqat, mun san abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Al makhsusatu bin nahyi, wanda aka hana. Abu na shida, anna sahira yakfuru, lalle duk wani masihirci kafiri ne. Kaga shehun ku kafiri ne, yana sihiri. Annahu yuqtalu wa la yustatab, ana kashe shi ne ba a karɓan tubansa, tuban da ta masa amfani a lahira. As-samina wujudu haza fil muslimina ala ahadi Umar, fa kaifa ba'dahu. An samu masihirta irin su Shehu Inyasi a zamanin Umar, to bayan Umar kuma dan an samu ba abun mamaki ba ne. Kaji wannan? To shi yasa ba za su taba ittifaki da Muhammad bin Abdul Wahhab ba, ba za su taba ittifaki ba. Allah ya samu wanye lafiya. To wannan shine Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi ya damuwarsa mutane su san Allah ne, su san annabinsu. To bari mu koma kuma kan Shehu Inyasi. Ka zo cikin Kwanakiriya. Shehu Inyasi shi damuwar shi a san shi ne. Ka koma cikin Kwanakiriya ka gani. A Kwanakiriya yana cewa yuhyi bi al-ilmu was sunnati allati amataha al-jahlu wa yu'li millati.
Saƙani latifu na hawa kankan wa rabbu a'tani maqama kunkun. Yana cewa wai Allah maɗaukakin sarki ya bashi matsayi na kunkun. Gashi nan a cikin Kwanakiriya. Yana ga kun san littafinsa ne wannan Kwanakiriya, ga ta nan, Nafahat, ga ta nan, ga waƙan nan. Shine yanzu wasu jahilai suke hawa, ba su san ma'anin waƙan ba. Yawa, waƙa ce ta shirka da kafirci. Yawa, cewa saƙaniyar latifu na hawa kankan wa rabbu atani maqama kunkun, shine suke hawa suna rawa. Su sun zata wani abin kirki ne, shirka ne. Cewa Allah ya bashi kunkun, waye kun? Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Waye kun fayakun? Allah ne. Wannan ita ce aqidarsa. Shi yana ganin yafi sahabban manzon Allah, yafi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ne ma, shi Allah ne. Allah ya sawaki. Ya sake maimaita irin wannan magana, yace qad hassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Gashi nan, gashi nan a cikin Kwanakiriya, yace in qultu kun, in nace kun, yakun, sai abin ya kasance, bila taswifi, babu maganar saufa. Kaga shehuwa Shehu Inyasi yana siffanta kansa da Allah, ya mai da kansa Allah. Da haka idan an zo ana ce masa Allah ne, kar ku yi mamaki. Ya yadda da haka kuma ya amince da haka, ya yadda da haka, ya amince da haka, ya yadda da haka, ya amince da haka. Don haka muna da abun faɗa da yawa a kanku, muna da abun faɗa da yawa a kanku, muna da abun faɗa da yawa a kanku. Saboda haka ku kama kanku, ku kama kanku, ku kama kanku, ku kama kanku. Bayan ya ba wa kansa makanin Allah, to shine kuma sai ya dawo a can gaba a shafi da 13 ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Yace duk wanda ya ji shi, duk wanda ya gan shi, duk wanda ya so shi, ba wanda ya so Allah ya so manzon Allah ba, duk wanda ya so shi, ya so shi, ya gan shi, to yana cikin aljanna bila buhtani. Ka so shi, ka gan shi, kana cikin aljanna. To bari ka ji malamin Allah me ya dalili. Wai kawai dalilin shine mene? Idh annani khalifatu Tijjani mawhibatun min Ahmad al-Adnani. Wai hakan wai shi khalifan Tijjaniya ne saboda mauhiba ne daga wajen Ahmad al-Adnani. Ka so shi ka je aljanna. To bari ka ji malamin Allah shi kuma me ake aikatawa a maganansa a je aljanna. Allah sarki Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya maka rahama. Malamin Allah dan albarka, malamin Allah da muke kyautata masa zato, Allah ya sa yayi shahada, Allah ya sa yayi shahada. Ka zo Usulu Salasa. Shi Shehu Inyasi ya ce idan ka so shi ka gan shi, saboda shi khalifan Tijjani da ka je aljanna, shi kuma malamin Allah zai gaya maka ta ina ake tafiya aljanna. Eh, shi malamin Allah zai gaya maka ta ina za ka tafi aljanna. Yawa, shi zai gaya maka. Yawa, zai gaya maka mene? Zai gaya maka hanyar da ake bi a mene? A san Allah a je aljanna. Yawa, mu zo a shafi na 4 a cikin wannan littafi na Usulus Salasa. Ya ce akwai matsaloli da ya kamata kowane mutum musulmi ya sani, tunda a farkon littafin ya yi magana ya ce ilam, ka sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama, annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Musan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, al-ilmu wa huwa ma'rifatullahi, shine mu fara sanin Allah. Shi ba wai cewa ya ka san shi ba, ko kuma ya maka magana akan Allah ya bashi makana kunkun ba, ko kaɗan. Shi ya ce ka san Allah, inji Muhammad bin Abdul Wahhab. Wa ma'arifatu nabiyihi, ka san manzon Allah, shine da ka je aljanna. Wa ma'arifatu dinil Islam, ka san menene musuluncin, ba ka san shi ba fa. Ka kula, ba fa ka san Muhammad bin Abdul Wahhab ba, ka san Allah, ka san manzon Allah, ka san musulunci. Shine manufar wa? Manufar wani? Manufar Muhammad bin Abdul Wahhab. Sai ya ce abu na uku, al'amalu bihi, idan ka sani ka yi aiki da shi. Asalisa, na uku, adda'awatu ilaihi, ka yi kira akan wannan, ka wayar wa al'umma kai akan haka. Sannan kuma as-sabru alal azafihi, sannan ka yi haƙuri akan cutar wanda za a maka.
Duk abubuwan da muke yi da karanmu da suke, wannan yana cikin asabar alal azafi, wajibi ne mu yi haƙuri a kai. Amma dai ba za mu daina ba, ba kuma za mu fasa ba. Yawa. Wannan. To sai Muhammad bin Abdul Wahhab zai gwada maka abin da ya kamata ka yi wanda da ka samu aljanna, da kuma abin da ya kamata ka tsayu a kai. Sai ya ce ka sani. Asalisa, abu na uku, anna man ata ar-rasula, ya ce lalle wanda ya biyayya wa manzon Allah, baya maulidi, baya bautan Inyasi, baya bautan Tijjani, baya bautan Abdulkadiri, wanda ya zauna akan wannan, baya neman taimakon Inyasi, bai yadda fuskan Inyasi ta fi Lailatul Qadr ba. Idan ya yadda da wannan, anna man ata ar-rasula, wanda ya biyayya wa manzon Allah, ya yadda da abin da manzon Allah ya faɗa akan iyayensa, wannan manzon Allah shi ya san yadda iyayensa suka kasance, ya imani da wannan hadisi, ya karanta ba dan ya tozarta sa iyayen manzon Allah ba, ya yi imani da shi, ya yadda manufar da ke cikin haka shine mene? Domin Allah ya gwada mana innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya yadda da wannan, ya kudirce a zuciyarsa, ya imani da shi, ya yadda da duk wanda ya karyata hadisin manzon Allah da ke cikin Bukhari akan matsayin iyayensa, zindiki ne, munafiki ne. Amma ya yi imani da haka ne shi a zuciyarsa, ya saka a zuciyarsa, ba manufarsa ya tozarta annabi mu ba, ba manufarsa ba, ya yi imani da abin da magabata suka yi imani da shi, shine kaddaran iyayen manzon Allah ba sa taɓa wani, ba sa taɓa manzon Allah. Kuma duk wanda ya ga kaddaran iyayen manzon Allah ya taɓa iyayen manzon Allah, ya ɗauke shi a matsayin zindiki, munafiki. To idan ya yi imani da wannan, wa wahada Allah, ya kaɗaita Allah, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasula, to ba za ka gan shi yana nuna soyayya ma wanda ya saba wa Allah da manzonsa ba, walau kana aqraba qaribin, ko da kuwa makusancin makusancinsa ne. Yawa. To kaji wannan biyayya wa manzon Allah, biyayya wa Allah yana cikin abin da zai sa Allah ya so ka kaje aljanna. Sai ya ce, ya sake cewa a can gaba, ya ce ilam, ka sani, arshadaka Allah, Allah ya shiryar da kai, lida'atihi, wajen yi masa biyayya, annal hanifiyata, lalle daidaitacciyar hanya, millata Ibrahim, ita ce hanyar Annabi Ibrahim, wanda an ta'budallaha wahdahu, shine ka bauta wa Allah shi kaɗansa, mukhlisan lahu din, kana tsarkake shi gare shi kake addini. Wa bizalika amara Allahu jami'an nas, da wannan Allah ya umurni wa dukkanin mutane. Kaji Shehu Inyasi, Allah bai umurni da a ganka a so ka aje aljanna ba, Allah ya umurni ne da a bauta masa aje aljanna. Wa khalaqahum, akan haka Allah ya halicci mutane, laha, saboda ita. Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yace wa ma'ana ya'buduni ay yuwahhiduni, su kadaita ni. Wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid, mafi girman abin da Allah ya umarni da shi shine tauhidi, ba wai kallon fuskan Inyasi ba wanda kashi ya fi fuskansa. Yawa. Wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kadaita Allah shi kadai wajen bauta. Wa a'zamu ma naha anhu, mafi girman abin da Allah ya hana, inji Muhammad bin Abdul Wahhab, ya ce huwa shirku, shine shirka. Wa huwa da'awatu ghairihi ma'ahu, shine kiran wani Allah tare da Allah. Yace Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a, ku bauta wa Allah kar ku masa shirka da komi. Wallahi wannan shine Muhammad bin Abdul Wahhab. Har yanzu ko sunansa ko maganarsa babu, bai ce idan ka so shi ko ka gan shi da ka je aljanna ba, cewa yake ya gwada maka Allah. Sai ce maka wa may yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafiruna. Yace duk wanda ya kira wani sabanin Allah, lalle ba shi da rabo a wajen Allah madaukakin sarki. Wallahi wannan shine tauhidin da Shehu Muhammad bin Abdul Wahhab ya karanta. Shehu Inyasi ya koyar da a gan shi ne a je aljanna. Yawa. Shi kuma Shehu Muhammad bin Abdul Wahhab, Shehul Islam, ya koyar da a san wane ne Allah, a san wane ne manzon Allah. Ka taho. Shehul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, su yi masa biyayya, su yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su je aljanna. Yawa. Saboda haka ka tafi cikin Usulus Salasa, shafi na 19, ce al-aslus sadis ma'rifatu, zai koyar da kai waye manzon Allah. Ba fa ka bauta masa ba, ba fa ka san shi ba, ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraish, wa Quraish min al-Arab, wal Arab min zurriyyati Isma'il bin Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyyina Afdalus salati wassalam. Sai ya ce walahu minal umri 63 sana. Manzo Allah yana da shekaru 63 Allah ya karɓi rayuwarsa. Minha 40 qabla an-nubuwa, yayi shekara 40 kafin a turo shi da annabci. Wa 23 nabiyyan rasula, amma shekaru 23 su ne na nabi ne na annabci. Yace nubbi abi ikra, an turo manzo Allah ne da ikra, wa ursila bil mudassir, sannan aka turo shi da mene? An masa annabci ne da ikra, an turo shi da mene? Da almudassir. Wa waladuhu Makka, garinsa shine garin Makka. Sannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi. Wasu ya baka fatahira tahir a amalaka min ash. Ya jama'a, mun yi wannan karatun ne ya jama'a domin ku yi muwazana tsakanin tauhid, kai muwazana tsakanin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, wato kitabut tauhid kenan, da kuma usulus salasa, da wannan littafi na shirme Kashiful Ilbasi, tsakaninsu da Kashiful Ilbasi da Kwanakiriya da Firiya. Ka auna ka gani tsakanin waɗannan littattafan 419 ɗin da wannan littafin Allah Kitabut Tauhid, littafin da ake gaya maka Allah, ka gani dan Allah a cikin su wane ne gangariya, wane ne na jebu, waye mutumin kirki, waye ɗan iskan gari. Cikin karatun da muka yi da ka tantance, Allah Maɗaukakin sarki ya baka ilimi da hankali. Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi littafi guda mai suna Kitabut Tauhid, a daidai lokacin da Shehu Inyasi a cikin Jawahirul Rasail hana karantar da tauhidi yake yi. Shi Muhammad bin Abdul Wahhab ga littafinsa sunanta Kitabut Tauhid. Shi kuma Muhammad, shi kuma wannan, shi kuma aikinsa shine hana karantar da tauhidi. Gashi na cikin kitabu Jawahirul Rasail a shafi na 19 yana faɗa, ya ce wa usi kulla man shamma ra'ihat tauhid, ya ce ina ba da wasiya ma duk wanda ya ji kamshin tauhidi al-khassa bi idamati sumti, yayi shiru, kar ya kuskure ta tauhidi, wal itizalu min majalisil jama'a al-awwam allati lam tajma li ta'ati Allah ta'ala, la siyama at-takallum fi at-tauhid wal asrar amamahum, musamman waɗanda suke karanta da tauhidi. Abinda muka karanta a cikin wannan littafin, Shehu Inyasi ya hana karantar da shi, gashi nan a cikin Jawahirul Rasail ya hana. Muhammad bin Abdul Wahhab ya karanta da tauhidi, wannan ya hana karanta da tauhidi. A tsakanin su waye dan iskan gari, wane ne mutumin kirki? Mu dai mun riga mun sani, muwazanan ilimi da kuma kiyasi na ilimi ya tabbatar mana da waye mutumin kirki, wane ne mutumin banza. Dan haka sako zuwa ga 'yan Tijjaniya, 'yan Tijjaniya, wa in uttum uduna, ku kama kanku, ku kama kanku, ku ja mutuncin ku, ku ja mutuncin shehunan da kuke bauta musu. Duk lokacin da kuka ci mutuncin wani cikin malaman sunna wanda ya aiki wa addinin Allah iya tsawon rayuwarsa, wadda bai damu da duniya ba, to babu shakka ku sani Allah Maɗaukakin sarki lallai ya sanya ire-irenmu suna nan waɗanda za su azabtar da ku da irin abin da ne waɗannan shehunan kun suka aikata na huzabalat. Don haka ku kama kanku, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kunne bai ji ba, to babu shakka kuma ya rage naku. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya. Insha Allah ta'ala mun yi muwazana tsakanin Shehu Inyasi da Muhammad bin Abdul Wahhab. Faɗi yadda sama, faɗin sama da ƙasa, tafiyan kilomitoci ne dubbai, yadda suke da nisa, yadda ba za ka ɗaga hannunka ka taɓa sama ba, haka Muhammad bin Abdul Wahhab darajarsa tafi ƙarfin na Inyasi. Yadda biliyan 500 tafi naira 20, yadda biliyan 500 tafi naira 20, haka Muhammad bin Abdul Wahhab ya yaga wa Shehu Inyasi ta ko ta wani fuska. Shehu Inyasi ba ne. Yawa mun yi wannan muwazanan ne dama saboda mutane su fahimci ina gaskiya take, ina bata take. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Zama ɗaya rage mana a Raddul Muskit insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji da musu amfani. Kamar yadda na faɗa, za mu yi silsila biyar gobe in Allah ya sa muna cikin rayuwa, muna cikin rayayyu, za mu yi Ar-Raddul Muskit zama na biyar insha Allah ta'ala, domin mai son gaskiya ya ɗauka, wanda kuma yake neman ƙarya ya bita, ya rage nashi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومرضا غير مخزي ولا فاضح. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرد المسكت, raddin rufe baki, zama na huɗu. Insha Allah ta'ala sai zama na biyar. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu ci abin da muka karanta, kurakurai da muka yi Allah ya fi mana. Fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, Allah ya mai da su kan tafarki na ƙwarai, su gane bautan wani Allah ba shine daidai ba, bautan Allah shine abin da ake nema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.